علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan rana ta Alhamis, yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda kuma ya dace da 25 ga watan 6 miladiya 2015. Jiya mun yi aya ta 24 a cikin Suratul Luqman. Yau kuma gashi za mu tashi a wannan aya ta 25. Kafin ci gaba da karatu, na so na yi tambihi shekaran jiya lokacin da nake so na yi bayanin mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqas, na ce Hantama, wanda sunanta Hamna. Hantama mahaifiyar Sayyidina Umar ce, saboda haka kenan sunanta Hamna ba Hantama ba. Hantama mahaifiyar Sayyidina Umar ce. Na so na yi tambihi jiya sai na manta. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wala in sa'altahum. Mai tafsiri yake cewa lamu qasmin, wannan lami ne na rantsuwa. Da zaka tambaye su, shine almutamassikina bi taqlidil aba, wanda suke riko da makantaccen koyi da iyaye wanda ba sa kan daidai. Da zaka tambaye su man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasai, la yaqulunna Allah, to tabbas za su ce Allah ne. Shine Allahu khalaqahunna, za su ce Allah ne ya halicce su. Mai tafsiri ce hudhifa minhu nunur raf'i litawalil amsal. Anan an share nuni wanda yake nuna alamar raf'a, domin af'alu khamsa turfa'u bi thubutin nun wa tunsabu wa tujzamu bi hadfin nun. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Fa in lam fili ne majzumi, taf'alu na farko, na biyu kuma mansubi, to amma alamar nasabar su da jazma shine hadfin nun. To asalin karatun kenan la yaqulunna, la yaqulununna shine asalin karatun, la yaqulununna. To shine mai tafsiri ya ce hudhifa minhu nunur raf'i, sai aka share nuni wacce take nuna shi fi'ilin mudari'i ne marfu'i, domin jazimi ko nasibi bai shige shi ba. Me yasa aka share ta? Litawal amsal, saboda harufa iri uku duk sun jera. Kaga in ka ce la yaqulu nunna, kaga ga nunun ta farko mutaharrika, sannan ga ta biyu wacce take mushaddada, wadda yake asalin ta sakina ce da mutaharrika aka shigar da sakina cikin mutaharrika, to an samu tawal amsal, sai aka share waccan nunin ta alamar rafa'a. Wal wawu damiri liltiqa'i sakinain, sai kuma aka share wancan wawi wanda shi kuma nuni ne, wawi ne wanda yake na rafa'a, la yaqulunna, to an share nunin sai kuma aka share wawun din, shi kuma abin da liltiqa'i sakinain Shi wawu ɗaurarre ne, ita kuma wannan nunin sakina ko da mushaddada, mun ce ta farko sakina, sannan kuma ta biyu mutaharrika, sai aka idigami, sai sa aka samu shadda. To shi sa sai aka share wannan nuni saboda an samu sakinai ne sun haɗu, ga nunin sakina ta asali kafin idigami, sannan ga kuma shi wawun ɗin, to sai aka share shi, sai zama la yaqulunna. To da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, tabbas za su ce Allah ne. Qul alhamdulillah, to ka ce da su godiya ta tabbata ga Allah, ala zuhuril hujjati alaihim bitauhid, saboda bayyanar hujjar tauhidi a kansu ta hanyar kadaita Allah. Ma'ana yanzu gashi hujja ta riga ta tabbata a kansu. Masu tafsiri Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan aya ma'atufa ce akan waccan ta fuskan ma'ana, wancan wanda ke cewa idza qila hum ittabi'u ma anzalallah, da zaka ce da su wane ne, a da zaka ce da su su bi abin da Allah ya saukar, to su wannan masu wannan halin kuma wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, duk da cewa idan an ce su bi shari'a za su ce a'a, za su bi abin da suka samu iyaye suna aikatawa. To a daidai wannan lokacin kuma da zaka ce da su to shikenan wa halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. To kaga kenan tuka da warwara, in har sun yadda Allah ya kaɗaitu da halitta, to shi ya zama a kaɗaita shi kuma da karɓan umarni na ibada daga wajensa. To shi sanya shi wancan malamin ya ce ita wannan aya ma'tufa ce ta fuskan ma'ana ba ta fuskan lafazi ba ga waccan aya da ta gabata. Allah sai ce bal aktharuhum la ya'lamun, a'a, mafi yawan su ba sa gane annahum mukhti'una, cewa su masu kuskure ne fi tarki tauhid, a wajen rashin kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan ayoyi wanda suke nuna mana cewa mushrikan Qurayshawa sun yadda da tauhidin rububiyya, inda ake kai ruwa rana da su shine tabbatar da tauhidin uluhiyya. Allah ya kawo ayoyi wanda suke nuna da za ka tambaye su waɗannan ayyuka na sarari wa yake yin su, za su ce Allah ne. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy la yaqulunna Allah qul afala tattaqun. Da za ka tambaye su cewa wane ne yake azurta ku sama da ƙasa, ma'ana wa yake saukar da ruwa kuma wa yake fitar da tsirrai, wa yake fitar da rayayye daga mamaci ya fitar da mamaci daga rayayye, wane ne yake tsara al'amurra, za su ce Allah ne. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah qul afala tadhakkarun qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul afala tadhakkarun. Sannan qul man rabbus samawati sab'i, da zaka ce da su liman al-ardu wa man fiha, ƙasa da duk abin da yake ciki ta wace ce? Za su ce Allah. Ba wani wanda zai iya cewa ƙasan nan ta Alhaji wane ce ko ta wane ko ta wane, dole za su ce ƙasa da abin da ke ciki ta Allah ce. To Allah sai ke ta to ka ce da su me ya sanya ba za su ji wa'azi ba? Sannan ya ce qul man rabbus samawati sab'i, ka ce da su wane ne ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin gado mai girma? Sai yaquluna lillah, za su ce da samman da al'arshin dun na Allah ne shi kadai. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, ka ce da su mallaka komai da komai a hannun wa take, wa huwa yujiru wa la yujaru alai, shi yake ba kowa kariya, amma shi idan ya nufin dan na ba kuɗa ba wanda zai ba shi kariya. Wa yake da wannan damar? Allah ke cewa sai yaquluna lillah, za su ce ai duk Allah ne. To wannan yana nuna mana cewa ashe kafiran Ƙurayshawa sun ɗara waɗansu daga cikin waɗansu mutane yanzu fahimtar al'amurra. Kamar yaya? Wasu suna ɗauka cewa idan ka yi tauhidin rububiyya shikenan ka yi tauhidi. Ai mun san la ina ma'anallah, duk ba mun yi ta ba? La ina ma'anallah, la khaliqa, ba mahalicci sai Allah, wala razika, ba mai azurta sai Allah, wala ma'budu bi haqqin illa la sah, zance ya inganta. Duk ana ganin da an yi wannan shikenan mutum ya riga ya san Allah. Wanda yake mushrikan Qurayshawa tuni sun riga sun gama da wannan, ba wanda yake shakku akan haka.
To shi yasa malamai suka ce ashe kenan shi tauhidin rububiyya ba shi ne yake shigar da mutum addinin musulunci zan musulmi na ƙwarai ba, sai lokacin da ya tabbatar da uluhiyya. Kuma taqsimi na tauhidi gida uku, tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, abu ne wanda malamai muhaqqiquna suka tabbatar sama da shekara 1000. Idan ka ɗauki tafsirai da maganganun malaman da suka rasu sama da shekara 1000, za ga sun fassala tauhidi gida uku, kuma suka ce bibiyan ayoyin Ƙur'ani shine zai tabbatar maka da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayanai a cikin ayoyi wanda in dai mutum mai karatu ne na ilimi na natsuwa zai gane cewa ashe tauhidin nan lalle ya kasu kashi uku. Tatabbu'i da bibiya, ba karatu irin fur namu ba, karatu ne suke na fahimta na nutsuwa, shi yasa suka tsamo hukunce hukunce. Allah ke cewa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadati, sai ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga idan ka duba wannan ayan ta ƙunshi wannan nau'uka na tauhidi guda uku, domin da ya ce rabbus samawati wal ardi, tabbatar ma Allah rububiyya ne na halittar sammai da ƙasai da abin da yake ciki. Sai ce fa'budhu, menene wannan? Tauhidul uluhiyya. Da ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin takwaran Allah? Kaga ashe keɓance shi da kadaita shi ne da sunayensa da sifofinsa. Malamai suka ce mafi yawan ayoyi, kai idan ka ɗauki surar Fatiha za ka cewa ta ƙunshi wannan tauhidi. Lokacin da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ce alhamdulillahi domin lafzul jalala alamun ala dhat, ka ce kuma rabbil alamin, ka kana tabbatar da rububiyya ga Allah subhanahu wata'ala. Ar-rahmanir rahim, ka tabbatar ma Allah sunansa har da sifofinsa, domin duk wani suna na Allah kuma ya ƙunshi sifa. Babu suna na Allah face ya ƙunshi wata sifa da shi suna yake tabbatarwa. Sunayenmu shine suna mujarradi, a ambata wa mutum suna kuma sai ka samu cewa bai cancanci wannan sunan ba ta fuskar sifa. Yanzu a ce mutum Kabiru kuma sai ka gan shi dan fitici, Kabiru kaga babba kenan, ko a ce masa Sagiru kuma ka gan shi ƙato. To kaga ashe sunan ne kawai, sifarsa ba ta nuna haka. To amma duk abin da aka faɗa na sunan Allah za ka samu kuma akwai sifar da shi sunan ya kunsa, Allah ya cancance ta. To lokacin da ka ce iyyaka na'budu, kaga me kake nunawa? Allah kai kaɗai muke bautata mawa, ma'ana kana tabbatar wa Allah tauhidin uluhiyya. Wa iyyaka nasta'in, domin isti'ana ita ma a wajen Allah kaɗai ake neman ta. Huwal hayyu, kaga suna ne na Allah. La ilaha illa huwa, me kake tabbatarwa? Tauhidin uluhiyya, don ka ce la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisin lahu din, shi ma dai uluhiyya ce. Sai ka ce walhamdulillahi rabbil alamin, kaga rububiyya Allah kake tabbatarwa. Kenan ashe mafi yawan ayoyin Qur'ani zaka cewa sun bayyana tauhidi na uluhiyya, tauhidi na rububiyya, tauhidi kuma na al-asma'i was sifat. Kenan idan muka ce tauhidin rububiyya shine kadaita Allah da dukkan ayyuka, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake ɗaukakawa, shi yake kaskantarwa, shi yake saukar da ruwa, shi yake fitar da tsirrai. Wannan duk kafiran Quraysha sun yarda da wannan, ba wanda yake shakku akan haka kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. To amma inda ake kai ruwa rana shine a kadaita Allah da dangin bauta, ya zama Allah shi kadai za a bautata mawa. To wannan shine suke da ja. A ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu kai kana so kamar yadda ainihin abin bauta ya zama guda ɗaya, duk gumakan nan gabaki ɗaya a dunkule su a ce wai a bar su kawai sai Allah shi kadai za a bautata mawa. To ashe kenan wannan ayoyi suna nuna mana cewa babu shakka hatta su kafiran Qurayshawa sun riga sun tabbatar da wannan, don gashi Allah da kansa ya faɗa, inda zaka tambaye su wa halicci sammai da ƙasai, to da za su ce lalle Allah ne subhanahu wata'ala. To sai Allah ke cewa lillahi ma fis samawati wal ard, kaman ana masu hannunku mai sanda, an ce ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, kun ce ku za ku bi abin da iyaye suke yi, musamman a wancan lokaci na bautar gumaka. To ku sani cewa lillahi ma fi samawati wal ard, da kai da kaya duk mallaka wuya ne, da gumakan da kuke bautata mawa da ku wanda kuke bautar, duk halitta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ashe bai kamata halitta ta bautata ma halitta ba, sai dai halitta ta bautata ma mahalicci Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa yake cewa lillahi ma fi samawati, dukkan abin da yake cikin sammai na yake cikin sammai na Allah ne, wal ardi, da kuma abin da yake cikin ƙasai. Anan ma malamai suka ce tunda aka gabatar da ma haqquhu ta'khir, wannan yana nuna takaitawa, domin ka iya cewa ma fi samawati wa ma fil ardi lillahi, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na Allah ne. To amma sai aka soma da lillahi din, na Allah ne shi kadai. Yanzu koda da Hausa sai ka ba da wani abu, ka ce wannan abun ka baiwa Zaidu, ko kuma ka ce wannan Zaidu kadai za ka baiwa, wacce ce tafi taƙaice abun? Ta biyu. Domin idan ka ce ka baiwa Zaidu, kila inda za ka ga abokinsa ba gan shi ba, ka iya bashi ka ce to shikenan ka isan mawa ne ko ɗansa. To amma sai aka ce Zaidu kadai za ka baiwa, ma'ana ban da shi kada ka ba kowa. To nan sai aka ce lillahi, na Allah ne shi kadai abin da yake cikin sammai da ƙasai, milkan ta fuskan mallaka, wa khalqan kuma halittarsa ne, wa abidan kuma bayinsa ne. Allah ya sha Nana ta wannan, har yanzu ba wanda ya ce ya mallaki wani abu daga cikin sammai da ƙasai, har yanzu ba wanda ya isa ya ce bayinsa ne. In ma ka ce bawanka ne, to a kwana a tashi sai an neme ka an rasa, shi ma an neme shi an rasa. Ashe kenan da'ufa talib wal matlub, da mai nema da wanda ake nema wajen su duk sun yi rauni. Ba wanda ya isa ya ce ai mallakar sa ne ko halittar sa ne ko kuma shi ke tasarrufin sa. Domin hatta lokacin da ake bauta, iyaka abin da zaka ce ni na siyo wane da kuɗi na, in na ga dama na sayar da shi. To amma baka isa ka ce ba shi lafiya ko akasinta ko azurta shi ko akasin wani a hannunka yake ba, baka isa ka ce wannan ba. Iyakar ka dai ka ce ka so shi, in ka ga dama kuma ka sayar da shi. To amma ka ce yi masa komai da komai na rayuwa a hannunka ne, kai ma ka san abin ba haka shike ba. To shine sai mai tafsiri yake cewa fala ta'ata, to babu biyayya liman yukhalifu amrahu, ga duk wanda yake saba ma umarnin Allah, fihima a cikin su sammai da kasai din, ala ahadin, ga kowane ne. Ma'ana idan mun yadda Allah shi ya mallaki sammai da kasai, to duk wanda zai saba ma umarninsa a cikin sammai da kasai bai cancanci a yi masa biyayya ba, domin shi ma biyayya din ya waje bai ma Allah ya zama ya kan gari. To ashe kenan shi bai kamata a bi shi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, a to sai yake cewa inna Allah huwal ghani, Allah subhanahu wataala shine mawadaci an khalqihi, daga barin halittarsa, wa hum muftaqiruna ilai, kuma su mabukata ne zuwa gare shi. Wallahi da za a ce Allah bai sifantu da wata sifa ba sai wannan, ita kadai ta ishe shi. Allah ya zama shine algani. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane gabaki ɗayanku mabukata ne zuwa ga Allah. Duk kuɗinka, duk karatunka, duk mulkinka, duk matsayinka, kana buƙatar Allah ya ma, kana buƙatar Allah ya yi ma, kana buƙatar Allah ya ma kaza da kaza. Kuma ba wanda Allah ke buƙata yi masa kaza. Ba wanda zai ce to mu yanzu da za mu yi tawaye mu ce mun daina kaza Allah zai ragu. Allah zai ragu? Ba zai ragu ba. A ce to in mun dage mun ta yin kaza, mun yi ta kaza, Allah zai karu. Allah ba zai karu ba. Saboda haka idan mun dage mun yi, amfanin kanmu, idan mun kangare, cutuwar kanmu. Ba wani mutum a duniya, ko mai kuɗinsa, ko mai mulkinsa, ko mai karatunsa, ya ce ni yau na wadatu ba na buƙatar agajin kowa, baka isa ba. In kuma akwai wanda ya isa sai ya ɗaga hannunsa, ba wanda ya isa. Ko ba komai kana buƙatar mai kwashe maka abin nan toilet idan ya cika, kana buƙatar mai yi maka wanki, kana buƙatar mai yi ma abinci, kana buƙatar mai yi ma share-share. To ashe kenan isa ba ta kai ba. Isasshe shine wanda baya buƙatar komai a wajen kowa. Mu muna buƙatar komai a wajen Allah, Allah baya buƙatar komai a wajen mu. To wannan sifar ita kaɗai ta isa ta nuna Allah shine Allah. Duk abin da Allah ya ce mu yi, to wallahi amfanin mu ne. Idan ba mu yi ba, cutuwar mu ne, ba wai dan shi zai ragu ko ya karu ba. Sai ce alhamid, kuma shine abin godiya, shine almahmud fi sun'i, shine abin godiya a cikin dukkan ayyukansa. Allah abin godiya ne a cikin sunayensa, a cikin sifofinsa, a cikin dukkan ayyukansa. Duk abin da Allah subhanahu wataala zai yi, to abin godiya ne a cikin wannan. Ƙila kaga cewa an yi maka wani abin da ba haka kake so ba, to ka tuno cewa inda Allah ya so wannan abin da kake jin ba daɗi zai iya ninnan kashe fa haka. Sannan kuma wannan abin da Allah ya maka ba daɗi, ƙila don Allah ya kare ka daga wani abun da inda a lafiya kake da kayi.
Yanzu ne zaka ga cewa Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da rashin wata gaba, ko ya zamo cewa ba shi da kafafuwa, ya haƙura ya tabautata ma Allah, ya mutu ainihin ya samu aljanna. Allah ya san ƙila da ya masa kafafuwan da an samu matsala, zai ta abubuwan sabon Allah wanda Allah subhanahu wataala kuma ya fushi da shi. To amma tun da Allah yana son shi da rahama sai ya bar shi a haka. Wani Allah ya rasa masa ji, wani Allah ya rasa masa gani, wani Allah ya masa kaza, ko dai dan Allah ya kare ka daga wani abu mummuna da zaka iya fadawa, ko dan ya ɗaukaka darajarka ainihin a lahira. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa, kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya yi idan ka duba za ka ga cewa ko da ba daɗi, to kalli wani sai ka ga cewa a to ashe ne ya kamata na gode ma Allah. Duk yadda kake ganin kai Allah ya barka baka da kuɗi, talaka ne kai, rance ma ka nema ka rasa, to je asibiti ka je ka ga wayansu lafiya suke nema. Su yanzu ba ta kuɗi ko wani kaza ba, lafiya suke nema, Allah ya ba su, Allah bai ba su ba. To wani kuma sai ga ta ko ina abubuwan ga sanan. A taƙaice dai duk abin da kaga Allah ya yi, idan abin da kake jin ba daɗi ne, to ka kidaya akwai rahamomi da Allah subhanahu wataala ya maka a nan, wanda Allah shi kaɗai ya san irin wannan abubuwa. To saboda haka Allah abin godewa ne ta kowane hali. Sai Allah ya ce:
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
Mai tafsiri ya ce lamma zakara ta'ala, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata annahu sakhara lana ma fi samawati wa ma fil ard, cewa Allah shine ya hore mana abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, wa annahu asbagha ni'am, kuma shine wanda ya yalwata ni'imomi ya gwababa su alaina akan mu, nabbahana, to sai Allah ya faɗakar da mu ala kathrati tilkal ajaib, a bisa yawan waɗannan abubuwan mamaki min sun'ihi, na daga aikinsa ta'ala maɗaukaki, adallati ala qudratihi wa hadaniyati, wanda suke nuni a bisa ikon Allah da kuma kaɗaitakarsa, wasu hiƙaƙihi, da kuma cancantarsa, li ta'atil khalqi, ga halittu su yi masa biyayya, lahu, gare shi. Faqala, sai ya ce: walau anna ma fil ardi, da a ce abin da yake cikin ƙasa, min shajaratin, na daga bishiya, aqlamun, a ce duka alƙaluma ne, wal bahru, da kuma shi ita teku ce, almuhit, wadda ya zamo ta kewaye, alwasi, mai yalwa. Wa fi qira'atin bin nasbi, akwai qira'a wal bahra, sai ce atafun alasmi inna. Ma'ana mai tafsiri yana cewa akwai qira'a guda biyu. Abu Amr al-Basri ya karanta wal bahra, da aka ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, kenan kuma walau anna al bahra, sai ya zama atafi akan sunan Allah. Walau anna ma fil ardi, ma kaga ismu inna ce, to sai ya zamo cewa kenan wal bahar an ya tafi akan ma. To idan mun ɗauki kuma kira'an jamhur wal baharu, to sai ya zama atafi akan inna wasmiha wa khabariha, domin ita inna da sunanta suna mahalli wanda ke na mubtada, ma'ana inna da sunanta suna mahalli na mubtada, to sai zama kenan jumla ce istinafiya. Ina fata mun gane. To shine yake cewa da a ce abin da yake cikin ƙasa na daga bishiya da kuma alƙaluma, wal bahru yamudduhu, kuma shi teku tana yi wa waɗannan itace tawada, min ba'dihi sab'atu abhurin, kuma bayan shi akwai waɗansu teku guda bakwai. Nan idan muka duba sai mai gyara, ya mudduhu min ba'ati, sai aka sake cewa min sab'ati, a goge wannan min ɗin ta biyu, min ba'dihi sab'atu, min ɗin ta biyu sai a goge ta. Min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan teku to akwai waɗansu koguna guda bakwai, midadan, a matsayin tawada, ma nafidat kalimatullah, To kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala ba za su taɓa ƙarewa ba. Al-mu'abbaru biha an ma'lumati, wanda da su ne ake bayanin ilmummukan Allah, bi katbiha, ta hanyar rubuce su, bi tilkal aqlam, da wayannan alƙaluma, bi zalikal midad, da wannan tawada. Sai ce walau bi akthara min zalik, kai koda da abin da yafi wannan yawa, li'anna ma'lumatihi ta'ala ghairu mutanahiya, domin iliman Allah subhanahu wata'ala ba wanda za su ƙare ba ne ba, ba wanda suke da iyaka ba ne. Wayansu daga cikin malaman tafsiri sun ce sababin saukar wannan ayar, Yahudawa ne suka samu manzo alaihi salatu wassalam, suka ce to yanzu mun ji cewa kana karanta wata aya, wa ma utitum min ilmi illa qalila, mu kake nufi ko mutanen ka Larabawa? Yace duk ku duka ake nufi. Suka ce to kai ba kai kake da awar kasan Allah ya ba mu attaura ba, kuma a cikinta akwai ilimin komai da komai, kuma sannan ka ce ilimi ɗan kaɗan ne Allah ya ba mu? Sai ce to ai attaurar da abin da yake ciki da komai da komai, idan an kwatanta da ilimin Allah to ɗan kaɗan ne aka aiko. Malamai suka ce da wannan ne sai aka saukar da ainihin ita wannan aya ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, mushrikan Qurayshawa ne suke cewa su dai an dame su da kullum wai a ce Allah ya ce, Allah ya ce. To wannan Allah ya ce, Allah ya ce za ta ƙare wata rana, ya zama duk maganganun ma na Allah sun ƙare, a daina yi masa wahayi. To ainihin sai aka saukar da wannan ayar. To malamai dai sun ambaci sabubba kamar guda uku, wannan biyu daga ciki ne. A nan idan muka duba, Allah sai ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, ba a ce min shajarin ba. Shajara ana nufin bishiya ƙwaya ɗaya, shajar bishiyoyi. Akwai wata ƙa'ida ko in ce wasu sunaye a larabci, idan adadin su, adadin haruffa ya daɗu, sai kuma ma'anar ta ragu. Idan haruffan sun ragu, sai ma'ana ta daɗu. Yanzu idan ka ce ashajaru, kana nufin bishiyoyi. To amma ka ce ashajaratu, ka ƙara takuri, to kuma sai ma'anar ta ragu, bishiya ɗaya kake nufi. In ka ce attamru, kana nufin ƙwayar dabino, ƙwayoyin dabino, kila ko ya zama bahuna, attamru. Amma in ka ce attamratu, ƙwaya ɗaya. Haka in ka ce allabinu, bululluka ko tubulla. Amma idan ka ce allabina, kana nufin ƙwaya ɗaya. To a nan sai aka ce walau anna ma fil ardi min shajaratin. Malaman tafsiri suka ce wala Allah saboda ma'ana ɗayan biyu, ko dai dan ita ma mausula ta zamo kamar suna ne mubham, to lokacin da ake so a yi tamyizi kuma da mufradi ake yin tamyizi, domin da aka ce walau anna ma fil ardi aka yi shiru, baka san abin da ake so a ce ba. To sai zama kamar min shajaratin tamyizi ne na ma, tunda suna ne mausul mubham. To shi yasa sai aka kawo shi a matsayin mufradi. Wasu kuma suka ce a'a, wala Allah abin da yasa aka ce min shajaratin ba ce min shajarin ba, dan kai ya zamo bishiyoyi a dunkule. A'a, bishiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, daga bishiya zuwa bishiya, wata bishiya zuwa wata, ba ma kuɗin gora ba, a'a, a miƙe buri a yi masa kuɗin gaskiya keke da keke. Ka ɗauka ma cewa ainihin wani hamburin haya za a yi. Min shajaratin, kowace bishiya a bi ta, a faskare ta, a tsage ta, a yi alƙaluma da ita, sannan a tsallaka a samu waccan bishiyar, ita ma a tsage ta, a yi alƙaluma da ita, har sai an gama da bishiyoyin da suke duniya ga baki ɗaya. Shi yasa aka kawo min shajaratin, ainihin ya zamo mufradi domin ya zamo ɗaya bayan ɗaya. To a nan malaman tafsiri sun tattauna me ake nufi da ma nafidat kalimatullah. Wasu suka ce abin da ake nufi da kalmomin Allah shine Alƙur'ani. Da a ce duk bishiyoyin duniya da ma tsirrai da duk wani abin da a iya yin alƙalami da shi, a ce ya zama alƙalami, duk wata teku, duk wani kogi ya zama tawada, a ce a zo a rubuce, a yi ta fayyacewa, a ce sai an yi filla-filla an ƙure ma'anan da Allah ke nufi da Ƙur'ani, to alƙaluman sai sun karairaye tekun ta ƙare, ba a kai ƙarshen gane mai Allah ke so ya bayyana a cikin Alƙur'ani ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine iliman Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya, ba ana nufin ma Ƙur'ani ake ba. Wasu suka ce a'a, ni'imomi kawai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a ban ƙasa kadai ake nufi. A zo a samu masu ilimi, masana gogaggu, Wanda kowanne ya yi bincike. Yanzu a zo a sami wani ya yi bincike akan ni'ima ta hannu, wani ya bincike akan ni'ima ta kafa, wani ya bincike akan ni'ima ta ido, wani ya bincike akan ni'ima ta kunne, wani ni'ima ta kaza. To a gama kan ɗan adam, a zo ƙwarin da muke mora, ni'ima da Allah ya mana akan kaji, akan raguna, akan kaza, duk wannan da sanyi da zafi, duk wata ni'ima, a ce a samu kowanne ya zamo profesa a wannan ɓangaren shi kadai. To a ce a zo a yi ta rubutu, to kowa ya kure iya abin da ya fahimta ni'imomin da Allah ya yi, to sai alƙalumman sun ƙare, sai ruwan duk gabaki ɗaya ya kafe, ba a iya fayyace ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana ba. Wannan kuma na tabbatar da cewa kowanne daga cikin abin da aka faɗa zai iya gaskata akan wannan, don Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Da za ku zo ku ce za ku lissafe ni'imomin Allah, ba wai abin da ya shafi ku yi adadin godiyar ba, su ni'imomin tukuna, ku faɗi kaza ni'ima ne, kaza ni'ima ne, kuma ka iya samun ni'ima ɗaya ta ƙunshi ni'imomi wanda suke rassa ƙarƙashinta. Yanzu ka zo ka ce ni'imar halittar ɗan adam kawai, to ƙarƙashinta ni'imomi nawa za ka zo ka ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ka zo ka ce to shi ɗan adam ɗin ni'ima hankali da Allah ya masa, to ka zo ka dinga faɗin alfanun hankali da darajarsa da amfaninsa, ba wanda zai iya fayyace wannan. To saboda haka kenan ashe ana so a nuna mana cewa ilimin Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san wannan. Ko ba komai ilimin Allah sifa ce tashi, mu kuma duk wani abin da yake na ban ƙasa makhluki ne, makhluki kuma mai ƙarewa ne, mai iyaka ne. To saboda haka Allah ke cewa ma nafidat kalimatullah. Saboda haka kenan kalmomin Allah subhanahu wata'ala ba za su iya karewa ba, wanda ainihin ake ba da labarin al-mu'abbaru biha an ma'lumati, wanda da su ne ake ba da labarin ilimin Allah, bi katabiha bi tilkal aqlam, ta hanyar rubuce su da wannan alƙaluma, bi zalikal midad, da wannan tawada. Yace walau bi akthara min zalik, ko da ma da abin da yafi wannan yawa. Malamai suka ce a nan da aka ce sab'atu abhurin, ba wai ana nufin kawai teku bakwai ba. Larabawa suna amfani da bakwai ko 70 ko ainihin 100,000 domin a nuna mubalaga a wajen lissafi. Akwai hadisi da manzo alaihi salatu wasallam yake cewa mumini yana cin abinci da burgami ɗaya, amma shi kafiri yana ci da burgami bakwai. To a nan ba wai burgami bakwai ba, ana nufin cewa kawai mai irin ci ne na me zaka iya cewa a ci har iya makogaro. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan, kaga ana nufin masu yawa. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ana mi'ati alf ba ana nufin 100,000 kadai ba, ma'ana kamar da suka ce malala wanda suke masu yawan gaske. To a nan sai malamai suka ce ba ana nufin kawai teku guda bakwai ba, misali ne kawai aka buga. Kai ku ka san cewa yanzu da za a ce cikin masallacin nan kawai tawada ce, a ce duk gabaki ɗayan masallacin nan duk an liƙe kowace ƙofa ya zama tawada ce a ciki, don Allah me kake ji za a ta rubutawa, a ta rubutawa, tawadan nan ta ƙare ba a gama rubuce shi ba. Ba na jin cewa za ka iya tunanin wannan abun. To ballantana a zo a ce teku wanda Allah ne kawai ya san farkonta da ƙarshenta, to ba ita kaɗai ba, a samu irinsu irinsu duk a haɗa. To saboda haka shine sai yake cewa li'anna ma'lumatihi ta'ala ghairu mutanahiya, domin ilimin Allah baya karewa. Fa ka'annahu ta'ala yaqulu wallahu alam. Mai tafsiri ya ce wato kaman dai a nan Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, shi dai ne mafi sani, kaman yana cewa i'lamu ma allamakumullah, ku dai ku san abin da Allah ya sanar da ku, wa amalu bihi, kuma ku yi aiki da wannan, fa huwa yanfa'ukum, wannan shine zai amfane ku. Wala tatajawazu bil amal bima haddadahu lakum, kada ku kuskura ku tsallake ta fuskar yin aiki da abin da Allah ya iyakance muku. Ma'ana ka tsaya ga ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya dora ka akai. Wannan yana nuna mana munin kirkire-kirkire da sunan addini, domin za ka ga cewa an zo an kirkiro waɗansu abubuwa, a zo a ce akwai wani alƙishiru, ƙishiru ƙishiri, lubbu lubbun lubbi, duk abubuwan da ma'azallah bai min sultan. Wai ana so sai a nuna maka wata ƙwarewa a cikin wasu ilimin muka da wannan za a zo a ce to ai shikenan ilimin ma ya kasu, akwai ilimin haƙiƙa, akwai ilimi wanda yake na shari'a. Faman tafaqqaha wa lam yatahaqqaqa faqad tazandaka. Wai dole sai ka zo kai ilimin, in ka zo kai fiqhu sai kai haƙiƙa. Kuma kun fara jin irin yadda ilimin haƙiƙa yake.
Ga yanan ainihin za ka ji abubuwa ga sunan marasa kyau. To wallahi duk sakin layin da manzon Allah ya dora mu a kai ne. Duk wanda ya tabbata a bisa layin da manzon Allah ya dora shi, to wannan ba zai taba karkacewa ba, tunda Allah subhanahu wataala ya riga ya ba mu tabbas, wa in tuti'uhu tahtadu, in dai manzon Allah kuka bi to za ku shiryu. Amma da kaji an soma kame kame, an soma shirme, an soma abubuwa, to kuma shikenan an riga an saki layin da manzon Allah ya dora mu akai. Shi yasa zaka ga saboda a gama cutan mutane kuma a zo a yi duk tsiyatakun da aka ga dama, sai a ce ma to kai ilimi iri biyu ne, akwai ilimi na zahiri, akwai na baɗini. Duk abin da ake na sheganta ku sai a ce maka ilimin baɗini ne, ilimin ka bai kai ba, ilimin ka bai kai ba, kai ka tsaya a zahirinka. Musulunci aka ce kai, to kai me aka ce kai? In a tsallake musulunci kuma ina za a tafi? Ina jin da kila daga musulunci aka ce banda musulunci me ke shi musulunci, ai kaga sai dai a ce wani abin daban ko an riga an sani, Allah ya kiyashe mu. To saboda haka ashe kenan ilimin Allah faɗi gare su, mu tsaya a iya inda aka tsayar da mu, to sai mu zauna lafiya. Allah shirye da mu ya sa mu dace. To saboda haka sai malam yake cewa wala tatajawazu bil amali, kada ku tsallake ta hanyar yin aiki, ma haddadahu lakum, abin da Allah ya kance muku, fa inna ma'lumatihi, domin ilimin Allah kathiratun, masu yawa ne, la hasra laha, ba iya taƙaice su. Inna Allah azizun, Allah subhanahu wataala mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkinsa, la yuhatu bi shay'in min, ba iya kewayewa da komai daga cikin ainihin ilimin Allah ko mulkin Allah. Hakim, kuma Allah gwani ne, fi ma dabbarahu lakum, a cikin abin da ya tsara muku. Sai Allah ya ce ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Ita ma wannan ayar wasu malaman tafsiri suke cewa mushrikan Qurayshawa ne suka zo suna ja in ja da manzo alaihi salatu wassalam, suna cewa to kana cewa za a yi tashin alkiyama, kuma wai duk wanda ya mutu sai Allah ya tashe shi. Mu kuma mun san yadda Allah ya mu a duniya, mutum a ɗauki cikinsa tsawon wata 9, sannan a haife shi yana ɗan ƙarami, a yi tare nonsa da kaɗan da kaɗan har ya girma. To yanzu da haka da hakan za a tashi mutane a lahiran ma? Mutum ɗaya kafin a same shi a ce sai an yi watanni. Yanzu wannan to in haka ne ba ashe lahira ba za ta iya tabbata ba. To sai Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum, da halittarku da tashinku bai kasance ba illa ka nafsin wahida, face kaman halittar rai ne guda ɗaya. Malamai suka ce hunaka mahdhufun muqaddar, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka khalqi wa ba'thi nafsin wahida. Da halittar ku da tayar da ku bai kasance ba face kaman halittar rai ɗaya da tayar da rai ɗaya. Kai ko ni yanzu da a zo a ce maka ka ɗauko bahu 5, ko a ce ma ka ɗauko bahu 1, wanne ya fi sauƙi? Ka ɗauko bahu 1. A ce ma ka je ka duka ka yi kunya 10 ko ka yi 4, ka yi 4 ta fi sauƙi. To amma Allah subhanahu wata'ala ta fuskan duk halittar da zai yi ko ya rasar, da Allah subhanahu wata'ala ya yi ɗan sililin gashi da ya yi miliyan ɗin duniya nan duk ɗaya ne a wajensa. Kai ne kake shan wahala idan ka yi da yawa, ka samu sauƙi idan ka yi kaɗan. Shi kuma inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun. Yadda lamarin mu yake a cikin kowane abu idan mun yi nufin mu yi shi mu ce kun. Hata halittar ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zamo dake dake mun faɗa, Allah ya so cewa dole a samu biyayya, a samu tsari, sannan a samu nasaba. Suwane suwane yan kabila kaza ne, suwane suwane yan gida kaza ne, wane dan wane ne, dole ya mutunta babansa ya girmama shi, wane jikan wane ne. To idan aka ce daga sama aka ruwan mu, ina za a samu wannan? Ba za a samu wannan ba. A ce haka kawai yadda ake zuwa a yi bulo 100 a rana, a yi bulo 1000 a rana, duk haka ake yin mutane. Ba a san baban wane ba, ba a san kanin wane ba, ba a san ɗan uwan su wane ba. To sannan kuma saboda Allah ya nuna mana cewa duk wani abu mai muhimmanci ba a lokaci ɗaya ake tanada shi ba. Duk abu mai muhimmanci sai an bi shi a hankali a hankali a hankali a hankali, sannan a kai ga cin moriyarsa. Misali yanzu ɗan adam a sha wahala wajen ɗaukar cikinsa, a haife shi a sha wahala wajen renonsa, da ya soma rarrafe an shiga uku a wajen barna, ya ɗauko wannan ya fasa ya jawo wannan, da ya soma koyon tafiya nan ma ba a huta ba, ya zo ya haɗa wannan da wannan, duk wani abin da zai ƙara da yana burge shi, ko mai zai fasa.
A yi haƙuri da shi, a taro shi nan, a taro shi nan, a sha wahalar sai na primary school, a sha wahalar sa secondary school, ya je kaza kafin ya zama mutum na kirki. Amma yanzu dabba da ba ta da wani muhimmanci sosai, yanka ta za a ci, me kake gani daga an haife ta bayan awa ɗaya ta fita a guje? Saboda ba wani muhimmanci gare ta kamar ɗan adam ba. Ɗan adam tanada shi ake tsawon lokaci saboda muhimmancinsa. Ka duba yanzu hatta abin da ya shafi ilimi, saboda muhimmancinsa za ka iya zamowa malami dare ɗaya ko shekara ɗaya, sai ka yi kamar kana yi karatun mu na allo, ka zo ka yi babbaku, ka yi farfaru, ka yi tattashiya, ka zo ka yi waye, ka yi waye, sannan ka zo kana yi kana saran tauri, ka zo ka yi raushi, ka zo ka yi waye kamun ka zama malami. Haka nan idan ka zo karatun zamani, sai ka yi primary, ka zo ka yi secondary, ka zo ka yi waye, sai kanka ya fara farin gashi kafin a ce da kai malam, saboda muhimmancin ilimi. To amma yanzu wani in ya ga dama zai iya baka kwangila ka samu miliyan 1000, saboda yadda ka same su yanzu ka iya rasa su gobe. Amma ga yamin malamin da zaka ce yau malam ne, gobe ya waye gari ba malam ba. A'a, ba a taɓa yi ba, sai in dama ba malam din ba ne. Saboda duk abin da aka sha wahala daki daki wajen samun sa, zaka samu kuma yana da ƙarko, zaka samu cewa ainihin yana da muhimmancin gaske. To kaga shi sanya zaka ga cewa Allah yana kuma dan a nuna mana duk abin da za ku yi ku bi shi daki daki, sai ka shuka, ka jira ta fito, sannan ka zo ka noma, sannan kuma ka zo ka yi maimai, ka jira har ta kai lokacin da za ka girbe, sannan ka yanke, sannan ka yi kaza. Saboda a nuna mana abubuwa ba dare ɗaya ake yin su ba. Inda Allah ya so duk komai sai a dinga yi. To amma koya mana rayuwa ake, shi yasa ake tafi da abubuwa daki daki. To amma ita lahira, saboda an gama takalif, shi yasa zaka ga komai an yi lokaci ɗaya. Wa ma amru sa'ati illa kalamihil basri aw huwa aqrab. Al'amarin alkiyama bai kasance ba a wajen Allah face kamar kyaftawar ido. Kai ma kyaftawar ido ya fita nawa, ta fi sauri sama da kyaftawar ido, saboda an gama takalif, duk tarbiyya a duniya ake ta riga an gama, yanzu kawai za a yi komai kai tsaye. Allah ya samu dace. To saboda haka Allah subhanahu wataala ke cewa da halittar ku da ainihin tashin ku bai kasance ba face kamar rai ɗaya, shine khalqan ta fuskan halittawa, wa ba'than da tayarwa, bi kalimati kun, da kalmar kun, fa takununa, kawai sai ku dinga kasancewa. Inna Allah sami'un, kuma Allah subhanahu wata'ala mai ji ne, yasma'u kulla mawjudin, Allah yana jin dukkan wani abu wanda yake samamme, basirun, kuma Allah mai gani ne, ya busuru kulla mawjudin, yana ganin duk wani abu wanda yake samamme, la yushghiluhu shay'un an shay, babu wani abin da yake shagaltar da shi daga wani abu. Duk ganin da Allah zai ba halittu, iya ganinka ya rataye da abin da yake launi baki, fari, bulu, kore, ja, duk abin da ba launi ba, ba za ka iya ganin sa ba. Sanan duk abin da yake ba sauti ba, ba za ka iya jin sa ba. Kamar yadda nakan ce yanzu da za a zo a huda tif na taya, in ka kara hannunka za ka ji iska tana taɓa hannunka. To amma kana iya ganin iskan? Ba ka iya ganin shi, saboda ba launi ba ne. To amma duk abin da yake samamme ne Allah yana ganin sa. To shi yasa ke ta inna Allah sami'un, kuma sai aka kawo abin da siga ta mubalaga, fa'il. Inna Allah sami'un, Allah mai matuƙar ji ne, basirun, mai matuƙar gani ne, ta yadda ba za ka ce Allah ya fi ganin kaza sama da yadda yake ganin kaza ba. Kaza ya fi kusa da Allah ta fuskar ji sama da yadda yake jin kaza. Yadda Allah yake ganin abin da yake ƙasan ƙasa ta bakwai, haka yake ganin abin da yake ban ƙasan nan, haka yake ganin abin da yake saman sama ta bakwai, haka yake jin abin da ke saman sama ta bakwai kamar da yake ji abin da ke ƙasan ƙasa ta bakwai. Domin ji da Allah ya ambata nasa suna kaɗai ya haɗa da namu, gani da Allah ya ambata nasa suna kaɗai suka haɗu da namu. Allah yana cewa faja'alnahu sami'an basira. Dan adam sami'an ne, basiran ne, mai ji ne, mai gani ne. Amma ka san ji da jin suna suka hada, ganin da gani suna suka hada. Ne kan buga misali cewa ba ma jin Allah ko ganinsa ba, kai ka san cewa ganin kyanwa ko wata dabba karama ya fi irin namu. Yanzu dabba ba ta buƙatar torch light a cikin duhu, ko tana buƙatar fitila? Ba ta buƙatar fitila. Za ka ga cewa a cikin duhu ta biyo bera ya shiga nan, ya shiga nan, ta bi shi can, kyankyaso, kuma ido gare ta. Kai ku sai ka haska kana ta kai me ke motsi, sannan ka iya gani. Duk lokacin da haske ya fi ƙarfi ka fi gani, duk lokacin da haske ya ragu to ganin ka ya ragu. Ashe kenan shi kansa jin na duniya ma da ganin suna suka tara, balantana kuma na Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka Allah ke ta tabbas shi mai matuƙar ji ne, mai matuƙar gani ne. Sai yake cewa:
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alam tara, shin yanzu baka sani ba ko baka gani ba, ayyuhal mukhatab, ya kai abokin magana, ya ce ru'uyata ibra, gani irin na ɗaukan darasi da izina. Baka gani ba annallaha yulijul laila, Allah shine yake shigar da dare, shine ya ce yudkhilul laila, shi yake shigar da dare fil nahar, a cikin wuni, wa yulijul nahara, kuma ya shigar da wuni, shine yudkhiluhu, ya shigar da shi fil laila, a cikin dare. Fa yazidu kullum minhuma, kowanne daga cikin su sai ya dadu, bima naqasa min al-akhar, da abin da ya zamo ya ragu daga dan uwansa. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, kuma ba ku sani ba cewa Allah shine ya hore rana da wata, kullum kowanne daga cikin su ya jari, yana gudana fi majarahu, a magudanarsa, ila ajalin musamman, ya zuwa wani lokaci wanda yake sananne, huwa yawmul qiyama, huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin alqiyama. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, ashe ba ku sani ba cewa Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai mai tafsiri ya ce atafun ala anna Allah yuliju, kin da kita alamtar anna Allah yuliju, kina alamtar anna Allah bima ta'maluna, ila hadda zuwa ƙarshe. Dakhilun ma'ahu fi haizir ru'ya, ya shiga da wancan a cikin fage na ru'ya. Kenan da aka ce alam tara anna Allah yuliju, kenan kuma alam tara anna Allah sakhara shamsa wal qamara, alam tara anna Allah bima ta'maluna khabir. To wayansu malamai sai suka ce wannan aya kaman abin da kira na qiyasu tamthil. Mushrikan Qurayshawa suna shakku a ce Allah zai iya tada rayuka bayan sun mutu. An faɗa musu cewa da halittar duniya da ta yadda su a wajen Allah kamar halittar rai ɗaya ne. To kuma sai aka tsallaka aka yi ƙiyasu tamthil. Abin da ake kira ƙiyasu tamthil shine kana shakkun kowa na zai iya kaza, to sai a baka labarin ninkin ba ninkin wannan abun, kaga ba ma sai an ce maka zai iya ba. Misali yanzu ka ce ni yanzu wanda nake ganin sa ko yana iya tafiya ko sai ya dogara sanda, a ce masa to ai yanzu yadda kake ganin sa daga kiyawa ya iso nan ƙasa, to kaga zancen ma dogara sanda bai taso ba. Ko kuma ka zo kana cewa da Allah wane a faɗa masa gidan can an sallama miliyan 1, to amma dai ko zai iya saya ya yi tsada. Sai aka ce maka to ai motar da yake hawa ma ta miliyan 50 ce. Zancen gidan miliyan ya musu tsada ya taso? Bai taso ba. Kaga shine qiyasu tamthil. Idan kuna shakkun cewa wai Allah zai iya tada yan adam, kuma mun san Allah subhanahu wata'ala da farko da mai faɗa mana la khalqus samawati wal ardi, halittar samai da ƙasai akbaru min khalqin nas, su ne mafi girma sama da halittar mutane. To ku tsaya ku ji wani katafaren aiki, domin ita mutuwa da rayuwa ai sun yi kama da kawo duhu da haske. Zuwan duhu ya yi kama da mutuwa, zuwan haske ya yi kama da rayuwa. To ga wani katafaren aiki wanda kila wani ya iya gwada cewa zan yi wancan amma ba zai yi wannan ba. Wancan wanda alamtar illa zai hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit. Kaga da yake wawa ne sai yasa aka kira mutane ya kashe wani sai mu wani tafi, mun kashe wannan mun raye wancan. To kila kai ma ka iya rade wani ka ce to ai mun kashe wancan. To sai aka faɗa maka aiki da kai ma ka san ba zai yiwu ba. Alam tara anna Allaha yulijul layla fin nahari, ba ku san cewa ba Allah subhanahu wata'ala shine yake saka dare ya shigar da shi a cikin wuni, kuma shigarwa ta mamaki, ba za ka ji ƙarar ba, ba za ka ji motsin ba. Kai ɗin nan yanda ka san cikin wani kwando kake, kamar cikin wani kwando muke.
Kwandon nan a miƙa shi can, a miƙa shi can. Yanzu misali muna cikin kwandon wuni, sai ya miƙa mu a cikin kwandon dare, baka ji lokacin da ka sauka ba. Dole yanzu idan steps kake takawa sai ka ji na sauka daga wannan na hau wannan. To amma da Allah ka taba jin motsin na fita daga wuni na shiga dare? Baka taba jin wannan motsin ba. Kuma sannan kamar yadda muka ambata irin wannan aya, Allah ya kawo abun a cikin hikima yadda ba a wahalar da mu ba, ba a cutar da mu ba, ba a tozarta mu ba. Yanzu a hankali rana tana tafiya, dare yana tahowa a cikin sauƙi. Saboda me? Duk wani mutumin da yake nesa da gida ko yake akan abun hawa mara fitila, to ya ƙoƙari ya ƙara so garinsu, ya ƙara so gida a cikin rufin asiri. Da a ce Allah subhanahu wataala ɗauke wuni yake ɗif kamar ɗauke wutar lantarki, da kake ji zai faru? Rayuka nawa za a rasa a cikin minti 5? Wani ya taho a guje wata gada babu abubuwan da suka kare ta, takamai yana ganin cewa ai da haske za su yi ainihin hannu shi da wani mudus. Me kake ji zai faru? Kaga Allah kawai san ran da za a rasa. Wannan ya kai mu wani karo, wannan ya fada wannan rami, abubuwa da yawa sai ya zama ainihin sun salwanta. To da kuma a ce shi ma wunin haka Allah yake yi, ana nan ana bacci, wani ya kwanta daga shi ya gajeren wando da sauransu, kawai sai ba rana kawai shi kenan, kaga sai a ji kunya. To amma Allah subhanahu wataala sai ya taho da abubuwan nan a hankali a hankali a cikin hikima. Baka san lokacin da ake shigar da wancan ba, baka san lokacin da ake shigar da wannan ba. Sannan kuma shigarwar har yanzu ta gaskata ga cewa ana rage wani ana ƙara wani, ana rage wani ana ƙara wani. A halin yanzu wuni ya fi dare yawa. Za ka samu cewa dare bai tsawaita ba. A lokacin sanyi shine za ka samu wuni ba shi da tsawo, dare ya fi tsawo. Yanzu aka cewa alfijiri 5 saura zai fito. A wa'yansu watanni da muka wuce sai wajen 6 saura alfijiri zai fito, a lokacin da ya zamo daren yana da tsawo. To sai ya zama ana raga wancan ana ƙara ma wannan, ana raga wannan ana ƙara ma wannan, daga baya kuma ainihin sai a juyo. Duk ba mu san lokacin da ake wannan ba. To wannan ya fi zamowa abin mamaki akan halittar ɗan adam. To kuma yanzu wanda ya yi wannan aikin kuma a ce wancan zai yi masa wahala. Kaga ashe duk wanda ya san girman Allah ya san cewa wannan ma ba zai taɓa ainihin kwatantuwa ba. Duk wanda ya wancan aiki zai iya ma sama da wannan. To shine yake ta kuma wasakhara shamsa wal qamar, kuma Allah sai ya hore wato ainihin rana ya hore wata. Yace kullun, wannan tanwini ne tanwinu iwadin, duk lokacin da ya zama kull ko ba'd, idan mun ga tanwini ya zamo iwadun anil kalima, kenan kullu wahidin minhuma, kowanne ɗaya daga cikin ita rana da wata ɗin, ya jari yana gudana fi majarahu a magudanarsa. Malaman tafsiri suka ce Allah ya amfani da ya jari saboda tsananin gudun da rana da wata suke yi a cikin 'yan daƙiƙoƙi. Ka samu masana yanayi su faɗa maka cewa rana a cikin duk minti ɗaya tana tafiyan wajen mil miliyan kaza. A cikin daƙiƙa za a ce maka tana tafiya mil miliyan kaza. Mu kuma muna ganin ta ga ta nan a tsaye kamar ba ta motsawa. Duk da su masu yanayi wai suna cewa ta rana tsaye take, duniya take jujjuyawa. To mu dai abinda su sun canza ko? A ai dole ya Qur'ani ya faɗi abu kuma a ce a samu canji. Ai dole a ce ai wannan shine wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ai ni na sha faɗa, hadisi ya inganta a Bukhari. Domin anan da Allah subhanahu wataala ke cewa kullun yajri ila ajalin musamma, malamai suke saɓani ko dai yajri ana magana akan yadda rana take da daga muddar daga nan ta kare zuwa yamma ainihin ta fada. Ya inganta a hadisin Bukhari da Muslim. Wata rana ko in ce a wani wuni ana zaune sai rana ta yi ja za ta faɗi. Sai manzo alaihi salatu wassalam yake ce ma Abu Dharr, ya kai Abu Dharr, ka kusan inda rana take tafiya? Sai ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai ce to kullum idan ta fada sai ta je ta yi sujjada ƙarƙashin al'arshi, ta yi gaisuwa ga Allah, sannan kuma sai ta nemi izini a ba ta dama ta kuma fitowa. Sai a ce to an ba ta dama. To shikenan sai ta bullo ƙarƙashin ƙasa sannan kuma ta sake fitowa. Kullum sai ta je ta nemi izinin fitowar gobe. To sai manzon Allah ce saura kaɗan idan ta nemi izinin a ce a'a ki dawo ta inda kika fada, ma'ana alƙiyama Allah ta riga ta zo kenan. To kaga yanzu wannan hadisin zai kaita mana duk wata magana da ke cewa rana tsaye take. Tunda dai hadisi manzon sallallahu ya faɗi cewa tafiya take, to ai ga ƙurin kus gashi ma yanzu An faɗa mana cewa su ma sun dawo daga wannan. Wato abin da zaka ga kusuri na ilimin ɗan adam kenan. Ɗan adam zai dage ta cewa kaza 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 kaza, ya jajirce, to kuma a kwana a tashi sai ga ya zo ya gyara. Da can a dinga cewa a daina ba jirajirai nonon uwa waje sun yi wata 6, dinga ba su wasu abubuwa, kuma daga baya yanzu an gano an rushe wancan, an ce a ba su nonon uwa akalla tsawon wata 6. Da ya aka gano wancan, kuma yanzu aka gano wannan. Kaga shine kusurin ilimi. Allah ba zai taba faɗin wata magana kuma a ce yanzu ya gano ya canza ba. Wannan Allah subhanahu wataala baya wannan. Duk ma abin da zaka ga na shari'a, Allah ya soke kaza, mu ake gwadawa, mu ne ake so a ga za mu yi da'a da aka ce da mu yi kaza, kuma aka ce bari mu yi kaza. Allah subhanahu wataala dan a nuna cewa shin shi muke ma biyayya ko a shi wancan aiki ake wa biyayya. To saboda haka da yake ta kullum kowanne daga cikin su yana tafiya a magudanarsa ila ajalin musamma, ya zuwa wani lokaci wanda yake ainihin sananne. Mai tafsiri ya ce huwa yawmul qiyama, shine ranar tashin alkiyama. Ma'ana gudanar rana da gudanar wata yana da lokacin da kowanne zai daina. Da alkiyamar Allah ta yi shikenan. Wa khusifal qamar, ko kuma idha shamsu kuwirat, yayin da ya zama an shafe hasken rana gabaki ɗaya, to daga ranar shikenan ta riga ta gama aiki. Yace wa anna Allah bima ta'maluna khabir. To wannan ma kuma shine yafi wancan. Allah masani ne, kuma khabir ya saba da alim, domin khabir mai zuzzurfan ilimi. Yanzu a ce Allah ya san abin da kowa yake a iya masallacin nan, ashe bai isa a ce Allah yana da ilimi wanda yake na kwarewa ba. A cikin masallacin nan tunanin da nake da tunanin da kake da abin da nake so da abin da nake shawarar zan yi da wanda na yi da wanda kuma nake fatan baɗi na yi in rai ya kai da wanda kake fata da wanda muke fata, duk Allah ya san wannan. Kaga wannan kenan ya mafi abin da ya gabata ainihin nuna katafaren ikon Allah subhanahu wataala. Ɗa za ka haifa amma baka isa ka ce ka san abin da yake cikin zuciyarsa ba. Ya zo ya shirya ma ƙarya, ɗanka ne ka haife shi, ya ce ma an yi kaza, dole ne ka ce ita da baka san gaibu ba, dole ka ce eh. To Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata anan, an nuna min lokaci. Abinda muka yi daidai muna fata Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah ya gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.